Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Venez, on va voir. To. Oui, je sais, je sais. Ka sa pause ne. Assalamu alaikum. Monsieur le Président, ça c'est un message. Ga inda yara suke karatu. Regarde, ici c'est à Niamey. C'est la ville de Niamey comme ça. Donc ici c'est les classes. Kalasoshi ne da élèves suke karatu nan ga, ils sont même dans le soleil. Cikin rana suke karatu. Ba a table ba, akwai kuma bisa kan tabarmu da kuma abubuwa na zana. Donc voilà l'école ici. Ga école ɗin nan. Donc gashi nan ga ko zana ma babu. Nan ga babu zana. Gashi nan yara suna karatu. Dans le soleil, cikin rana kuma. Donc dukkan nan ga cikin école ɗin ne. Gashi. Gashi. Venez, zo ka yi mini vidéo, zo. Comme ça, les dames ne rentrent pas. Seulement moi, ni kaɗai za ka hoto. Bidiyon na taya. Yau a cikin programme ɗin da shugaban ƙasa Bazoum ya ɗauka, idan muka ɗauka cikin kashi 100, kashi 40 ya ba da ƙarfi ne bisa kan tarbiyyantar da yara da kuma ba da karatu mai muhimmanci a cikin ƙasar Nijar. Yau idan akwai ƙasashen da suka ci gaba a cikin duniya, in za mu ware su, ƙasashen da aka ba da tarbiyya ne kuma aka koyar da yara, aka ba su ilimi mai muhimmanci, suka taso suka riƙe ƙasa kuma suka kawo ƙasa ci gaba. Da haka ina kira ga gwamnati, wannan magana ba na yi ta ba ne a matsayin da in tozartar da gwamnati ko kuma in nuna kasawa ga gwamnati. C'est vrai, mun ga guraren da suka fara ɗauko niyyar aiki kuma aka fara yi, mun ga aiki yana ta bunƙasa cikin garuruwa da dama. Amma nan ga wata école ce wadda take cikin Yamai kuma cikin Niamey 2000, waɗanda suke cikin wannan jarrabawa, gashi nan yara ne ƙanana bayin Allah suke nan suke karatu, uwayen suka aiko su karatu domin neman ilimi. To ina roƙon shugaban ƙasa Bazoum cikin alƙawalin da ya ɗauka na tarbiyyantar da yara, da ya cika alƙawalin shi. Ya cika alƙawalin shi domin yau ƙasar mu ba ta da babban muhimmanci, ba ta da avenir na ƙwarai kamar waɗanda ƙananan yara suke zaune a wannan guri. Su ne Niger, su ne goben Niger. A cikinsu za a samu shugaban ƙasa, a samu waɗanda za su riƙe wannan ƙasa yau gobe. Don haka ina roƙon shugaban ƙasa, ni ban bi cikin tafiyar shi ba sai da na wa Nijar alƙawarin cewa duk inda matsala take zan fito in faɗe ta. Kuma idan muna raye ba za mu bari cewa matsaloli suna fuskanta cikin ƙasar tamu ta Nijar. Allah Ubangiji ya kawo mana kwanciyar hankali, kuma Allah ya kai wannan saƙon nesa ta inda shi kanshi zai gani domin a samu a gyara wannan matsala take fuskanta. Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani da matsalolin da suka fuskanta can kalasoshi,